Yau za mu yi bayani akan maudu'i abin da ya fi hypertension. Shin ko kun san me ake nufi da hypertension? Kun san alamomin hypertension? Ta yaya za a ka iya gane mai hypertension? Ko ta yaya za ka iya gane kina da hypertension, ko kuma kana da hypertension, ko kuma yana da hypertension, ko tana da hypertension? Ta wane hanyoyi za ka iya ganewa? Kuma ta ina ake kamuwa da hypertension? Ku biyo ni a wannan bidiyo, insha Allahu Rabbi zan muku bayanin alamomin masu hypertension. Abu na farko, abin da ake nufi da kalmar hypertension shine hauhawan jini a Hausance, zirga-zirgar jini zuwa zuciya ya mata yawa. Hypertension ya kasu gidaje kaman guda uku zuwa huɗu. Akwai primary hypertension, akwai secondary hypertension, akwai tertiary hypertension. Primary hypertension yana faruwa ne daga yawan mu'amala da shan gishiri. Yana kamuwa ga waɗanda suke da kan tun daga shekara 25 zuwa shekara 30. Primary hypertension. Idan ya zama primary hypertension, zai iya zuwa ka sha magani ka warke cikin ƙanƙanin lokaci. Idan ya tafi zuwa secondary hypertension, yana da haɗari matuƙa har izuwa kan tertiary hypertension. Duk da yake hypertension da na yi magana cewa akan secondary hypertension, akwai silent killer hypertension. Shi silent killer hypertension shine muke cewa idiopathic. Za ka ga mutum bai rasa komai ba. Hypertension yana faruwa ne kamar haka. Na farko, akwai rashin samun isasshen bacci, yawaita ayyuka ba tare da samun isasshen bacci ba, sa damuwa a cikin zuciya ko sa ƙawazaccen wani abu cikin zuciya, kullum sai ka same shi baka same shi ba, yana haifar da ciwon hypertension. Sannan kuma baya ga haka, a masu primary, secondary, tertiary hypertension waɗannan shine silent killer hypertension. Za ka ga wani bai rasa ci ba, bai rasa sha ba, bai sa wata damuwa a zuciyar shi ba, amma za ka same shi da hypertension. Shine da zarar lokacin ya riga ta kama shi, za ka ga mutum yana zuwa asibiti ana ɗaukan BP nashi. Ana son minimum, ana son daidai, ana so a ɗauki minimum diastolic ɗin ya zama daga ya tashi kan 70 zuwa 80 diastolic, systolic kuma ya zama da kan 110, 120, 130 is normal. Kamar mutum mai faɗin jiki ko mai adadin shekaru da yawa, ba a so hawan jinin shi, ba a so bugawan zuciyar shi ya wuce 130 zuwa 140. Idan mutum tsoho ne, ko da tsofin nan, in ya kai 140 na systolic ɗin, diastolic ɗin kuma ya kai 80 ko 70, wannan ba ma kiran shi hawan jini, ba ma kiran shi hypertension. Amma idan ya kai 150, 160, 170 systolic ɗin, diastolic ɗin kuma ya kai 120 ko 110 har zuwa 200 da wani abu, to yana kan cikin haɗari. Bayan haka, a tertiary hypertension za ka ga mutum yana jin alamominsa, akwai alamomi na ciwon hypertension, akwai yawan jiri, za ka dinga jin yawan jiri, akwai yawan ciwon kai, sannan kuma akwai yawan ciwon kai da yawan jiri, sannan kuma akwai mutuwan jiki a wasu lokutan. Sannan akwai lokutan za ka dinga jin zuciyarka tana maka ƙuna, kamar ana ƙona maka ana ƙona ma zuciya. Duk wannan alamomi ne na hypertension. Da kuma sa yawan firgici, za ka dinga ganin an maka abu ka ji ka firgice, ko kuma da an ɓata maka ɗan ƙanƙani sai ka ɓata rai. To daga ƙarshe ina so in gaya muku shin cewa abubuwan da ba a so mai hypertension ya ci. Ba a buƙatar mai hypertension ya sha gishiri, ba a son ya sha kanwa, ba a son ya sha kafi zabo, ba a son ya ci nama mai kitse, ba a son ya ci soyayyen nama. Wannan su ne da ƙarshe su ne ake magana akan hypertension. Insha Allahu Rabbi zan yi magana akan magungunan da ake sha domin karuwa, kare kai daga kamuwa da hypertension da shawarwari. Na gode, naku mai magana Musa Yuguda Abubakar ɗan Galadima Ikara, inkiya Dr. Taimako. Wassalam.